Ƙarashin muƙabalar Sheikh Abubakar Abdullahi Mazan Ƙwarai, wato Malam Abubakar Al-Yusra da ɗan Kala Kato ta waya da ainihin wato yaron masussuka wanda tsautsayi ya kai shi ya taɓo malam. Ƙarshe malam ya masa duka da hujjoji da dalilai. Mutane da dama suna ta tuntuɓar mu, me ina ƙarashin wannan tattaunawa take? To albishirinku, ga dai ƙarashin wannan tattaunawa, malam ya sake ta.
To, ga yadda tattaunawa mu ta tsaya ɗazun akan matsalar rubuta wani littafi da wanda yake da alaƙa da addini. Haka kace ko? Hello?
Eh, ina jin ka.
Ka san na tambaye ka cewa nahawu, sarfu, balaga duk suna da alaƙa da addini ko ba su da alaƙa da addini? Ka ba ni cewa suna da alaƙa da addini.
Eh.
To su meye matsayin rubuta su a wajen ku?
Tashin farko mu matsayin rubuta mu wannan matsayin rubuta su ba wani abu ne ba, saboda mun ɗauke su tamkar ribar ƙafa ne.
A'a.
Alaƙa ce, amma ba wai shi ya zama dole ba ne ba.
Ok, nahawu bai zama dole ba.
Mu abin da muka fi ƙarfafa kan shi shine abin da ya zama dole.
Nahawu da sarfu da balaga. Nahawu da sarfu da balaga duk ba su zama dole ba.
Ya ba su zama dole ba gaskiya, ba su zama dole ba.
Ba su zama dole ba wajen fahimtar Qur'ani.
Ba za a tambaye ka lahira ba a ce dan me yasa baka iya ba. Mu mun fi damuwa da abin da za a tambaye ka lahira.
Tsaya, tsaya. Yanzu nahawu, sarfu, balaga ba su da muhimmanci, ba su zama dole ba wajen fahimtar Qur'ani?
Suna da muhimmanci a wajen fahimtar Qur'ani, amma fa ba dole ba ne. Ba za a tambaye ka lahira me yasa baka iya ba.
Ba dole ba ne. Ba dole ba ne?
A gaskiya ba dole ba ne ba.
Yanzu baka tunanin wanda bai san nahawu ba zai bata Qur'ani?
Ai ko ka san shi ma ana lalatawa, saboda dalili na shine muna ji
Yanzu dai muna magana akan rashin sanin nashi, ba wai sanin nashi ba. Yanzu dai muna magana akan rashin sanin
ko da baka san shi ba, lafiya lau za ka iya karanta Qur'ani, sai dai mu'jiza.
Ko da ba magana karanta shi ba, fahimtar sa.
Saboda ga wanda muke gani ma
Ai shi Qur'ani ba karanta shi kadai ake ba, ana karanta shi kuma a fahimta. Rashin sanin nahawu baka tunanin zai bata ma'anar Qur'ani?
Rashin sanin shi ba zai sa wanci ka bata ba, lafiya lau za ka iya yi da kyau, wala ka karance shi wala ba ka karance shi ba.
To tsaya, to tsaya, to tsaya, to tsaya, to tsaya, To tsaya. Yanzu wanda ya zo ya ce wa qatala Dawudu Jaluta, sai ya ce Jaluta ya kashe Dawuda, ya yi daidai, ba matsala?
Wanda ya ce ya zo kashe ya ce wa qatala Dawudu Jaluta ya yi
Wanda ya zo karanta Qur'ani, ya zo fassara Alqur'ani, sai ya ce wa qatala Dawudu Jaluta, da ya tashi fassarawa sai ya ce Jaluta sai ya kashe Dawuda. Matsalar me aka samu a nan?
Matsalar da aka samu, an samu matsalar daga wajen furcin ne, idan ya yi ba daidai ba to wannan yana da amma duk wanda suka
Ba magana furci fa daidai ne fa, ya ka ji wa qatala Dawudu Jaluta, wannan ai daidai ne, haka yake a Qur'ani ko?
Haka yake.
To da ya tashi bayani sai ya ce sai Jaluta ya kashe Dawuda, haka ya fassara, ya yi daidai?
A zai akwai a ƙa'idar yawanci a ƙa'idar lafazi kana ji in za
Malam Musa, Malam Musa, wa qatala Dawudu Jaluta, da ya zo fassara sai ya ce Jaluta ya kashe Dawuda, na ce maka yayi daidai, kuma kake so ka ce min kamar yayi daidai?
in za in dai kawai za ka zo ka mun kana ji
Anya ka fahimci fasarar Qur'ani nan daidai kuwa?
A'a.
Ka ce mun fa ka karanci fasarar Qur'ani wajen malamin ka da isnadi.
A'a, kana ji ka ce kana ka ji abin da nake so in an karar da kai. Sati na kusa ƙariya. Kana ka ji abin da nake so in karar da kai. Abin da nake so in an karar da kai shine yawanci ka san akwai wani abu da mutane suke, waɗansu ko za su je su ɗan larabci ne kawai su zo su ma Qur'ani hawan ƙawara. To ni ba na magana da irin, ba na magana ma da irin don da na ji ka fara ma fassara na ji wannan abin ne zan ce ma dakata. Ya kokanta mutum ya koma makaranta.
To shin nace ba a nan matsalar me aka samu cikin wannan bayani da na maka? Matsalar me aka samu? Fasarar ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba?
Ni Akwai yara.
To me gyaran?
Na ne ɗan ƙare na ban sa gasin ya.
Na kira ka ne, na kira ka yanzu. Ka fahimci gabar Malam Musa?
Na'am.
Wa qatala Dawudu Jaluta. Shi kuma da ya tashi fassara sai ya ce Jaluta ya kashe Dawuda. Shin na ce fassara ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba?
A gaskiya ba ta daidai ba.
Me matsalar?
Sai dai matsalar shi ne sai ya ce wa katala Dawudu, sai Dawuda ya kashe Jaluta misali.
To ya za in gane wani ne ya kashe wani a cikin su?
In ka bi ka'idan ma'anan, ka bi ka'idan maganan harafin.
Harafi, wani harafi?
Wa qatala sai ya kashe Dawudu, annabi Dawudu ya kashe Jaluta, Jaluta.
Ha, to ainihin ban gane waye aka kashe wanda ba, kawai suna biyu na gani a gaban katala.
Daudan ne ya kashe Jaluta to.
To ya aka yi aka gane shi ya kashe shi?
Wannan lamirin na farko shine.
Wani dalili?
Na farko.
Wanne ne na farko?
Wannan harafin na farko.
Wanne ne?
Wa qatala din.
Ok, katala shi ke nuna cewa wani ya aiki wani shi ya yi wa wani aiki?
Eh, shi ke nuna.
To shikenan, mu je wa warisa Dawuda Sulaimanu.
Malam, kana ji malam?
Abin da nake so in nuna ma, ka gane, kar ka tafi ko ina. Abin da nake so in nuna ma, yadda na hau
yadda ka gane, kai haƙuri.
Ai yanzu ba za ka fahimci komai ba, amma zan maka nasiha, Malam Musa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka tashi ka yi ilimi, ka yi karatu. In ka bi ta suya haya masussuka, na rantse maka da Allah za su kai ka wutar jahannama.
In tambaye ka to
Wallahi, wallahi, wallahi.
Qur'ani shine wutar jahannama?
To ka tsaya mana yanzu, ai akan Qur'ani muke, kuma kake so ka sauka.
Dan Allah, a cikin Qur'ani akwai wata aya da take ayar wasa, akwai ayar wasa a ciki?
Tsaya, tsaya tukun. Yanzu gashi Qur'anin baka fahimce shi ba, baka fahimce shi ba. Kuma kana cewa kai bin Qur'ani kawai zallan tsoron karatunsa ne ba tare da an fahimce shi ba. Yanzu ka taba ji mun mayar da raddi wa malamin da yake jawa masussuka, mun masa raddi? Qur'ani yake ja, mu ina romu da shi. Amma bayanin da ke fitowa daga bakunan malamin ku akan Qur'ani shine matsalar mu.
Malam, kai haƙuri. Shi ma masussuka akwai dalilin da yasa kuke mai da mai raddi. Ni na san dalilin.
To yanzu dai wannan ka san dalili ba ka san dalili ba, shi na tambaye ka ba.
Saboda ya taɓa abin da ya fi Qur'ani a gurin ku.
To Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, Malam Musa.
Shi yasa kuke mai da mai raddi, malam. Wallahi wannan Abin da ka tuno bayan shi.
Ina yi maka nasiha.
Kuma abin da ke ban mamaki malam, wai kun iya daman wai ku kare wani abu wanda ba na Allah ba, wanda ma yawanci kun ce kuka karanta mana cewa zato ne a makarantar ku, yanzu haka kun karanta mana cewa zato ne.
Yanzu ga Kai yanzu fa ka tabbatar malamin ka shi ma yana daga cikin, zai iya kasancewa daga cikin munafukai fa. Yanzu fa ka tabbatar cikin tattaunawa da kai.
Wanda ba su san Qur'anin ba ma kansu.
To yanzu Malam Musa, tsaya mu ci gaba da tattaunawa.
Allah malam, Allah wallahi muna da sunan gurin zaka ji an ce professor, ka ji an ce dakta, amma yanzu yana lalata
To yanzu dai ya koma hira, to ka tsaya. Yanzu dai gashi na gaya maka wa katala Dawudu Jaluta, ka kasa mun bayani. Kuma ka tsaya kana ta ɓata mun lokaci.
To kake mun bayani, fasara da kanka abubuwan da Allah ya haƙuri, fasara mun da kanka. Ai a wannan tukunna yi maka kanka. Ka haƙuri, fasara mun da kanka.
Sai ka tabbatar baka iya ba sai in fassara maka.
A'a, ni ban iya ba, fassara mun da kanka.
Yawwa, wa qatala Dawudu Jaluta. Wa qatala Dawudu, Dawuda shi ya kashe Jaluta. Me yasa ya zamanto Dawuda shi ya kashe Jaluta? Ta ya za mu fahimci haka? Saboda shine ya zamanto marfu'i, shi ko fa'il labudda an yakuna marfu'an a ka'idar nahwu da kake cewa bashi da wani muhimmanci a wajen fahimtar Qur'ani. Wanda ya zamanto maf'ulun bihi dole ya zamanto mansubun.
Ni ba cewa ne bai da muhimmanci ba, cewa ne bai zama dole ba. Fasarar da ne tsakaninka da Allah malam, mu ya haƙuri, mu ji tsoron Allah, mu duba girman Allah. Akwai gyara yanda ka fassara ba haka na fassara ba tsakaninka da Allah.
Ai tambayar ka da na ya aka yi ka gane fassarar, wani tsari ka bi ka gane fassarar, wani tsari ka bi ka gane fassarar, shine tambayar da na yi maka.
Me matsalar mu? Matsalar ma yanzu fassarawa daidai ko malam ba shi ba ne matsalar mu.
Ba wai ina zuwa, ina zuwa.
Kuma na fassara daidai.
Ai na ce maka yanzu idan wani ya zo ya fassara ba daidai ba, kai ya za ka yi ka gane cewa ya fassara ba daidai ba? Kai da ta ya za ka tabbatar da naka daidai ne? Ana maka maganar hujja.
Da ya yi fassarar da ba idan mutu ba zan iya ganewa.
To ta ya za ka kalubalance shi ka ce naka ɗin shine daidai? Shine fa yanzu nake maka bayani.
Tun kafin in san fassarar nahawu zan iya kalubalanta shi in ce ba daidai ba ne ba, idan yi mistake zan iya ce ba daidai ba ne ba.
Ok, yanzu dai ka yadda nahawu, da nahawu za ka gane cewa yayi ba daidai ba kenan.
A'a, ko ba nahawu zan iya gane yayi ba daidai.
To ai shine yanzu na kawo maka babu nahawu. Yanzu na kawo maka na ce maka da aka ce wa warisa Dawud da Sulaimanu, na ce maka to wane ne ya gaji wani a cikin su?
Malam kenan. Malam, kana ta tafiya wani labari na daban, ba mu gama wata magana ba. Yanzu fa wata magana fa muke yi da kai ba ma mu gama
A magana da muke yi da kai shine magana akan nahawu, sarfu, balaga, rubuta su, Yana da kyau ko bai da kyau, nahawu, sarfu, balaga da sauransu, shine fa muke magana. Sai nake so in nuna maka cewa rubuta nahawu lallai wajibi ne.
Malam, ko kafin a rubuta su fa ana furta su, ko da kafin a rubuta su ana furta su.
A to ai kai kai zamanin ka zo ne kafin a rubuta su ko bayan an rubuta su?
Ko wannan an yi Akwai littattafan da ni
Yanzu kai ka zo zamanin da aka rubuta su ne ko kafin a rubuta su?
Akwai littattafan da dai a cikin su wanda ni zamani na aka rubuta su.
Yawwa, to kaga tunda a zamanin ka aka rubuta su, kana da buƙatar su wajen fahimtar Qur'ani ko baka da buƙatar su?
Ruwana ne in ce yana da buƙata, ruwana ne in ce ban da buƙata, amma Qur'ani ba ka isa mutum ya ce bai da buƙata dole ne ya karanta.
To wallahi ba za ka fahimci Qur'ani ba babu nahu. Kuma yanzu ga misalai nan na kawo maka, ka kasa karewa. Ga misalai nan na kawo maka.
Misalai?
Na ce maka Waye fa'il, wane ne fa'il, wane ne maf'ulun bihi a alqur'anance?
Ban ba su amsa ba. Dan Allah Malam Abdullahi, afwan dan Allah, duk kiwo wanda ake me muke so mu fahimta ba shi ne in fassara daidai ba, kada in yi ba daidai ba.
A'a, ya za ka yi ka gane kai daidan? Ya za ka yi ka gane kai daidai?
Yanzu tsakaninka da Allah fassarar da na yi afuwan da Allah.
Ya za ka yi ka gane kai daidai? Yanzu idan na zo na cinka abu, yanzu idan na zo na cinka abu, ba ni tabbas na yi daidai.
Afuwan da Allah, Malam Abdullahi, Malam Abdullahi, afuwan.
Kaga ashe kana karatun Qur'ani baka da hujja.
Afuwan malam. Malam Malam Abdullahi, afuwan dan Allah.
Ina jin ka.
Tsakaninka da Allah fasara da na yi ne ba daidai ba, ai na ban ma ka fasara yanda ka fasara ba haka fasara ba, afuwan dan Allah.
Ai shi nake maka ba. Yanzu muna maganar ya ka fahimci daidai ne.
Dan Allah dan Annabi
Tambayar nake maka, ya kai ka fahimci cewa daidai ne.
Mu duba girman Allah, Malam Abdullahi, mu duba girman Allah. Irin fa wannan abin ne kuka yi wa Malam Abdullahi bar ina cikin Shek Jafar, duk abin da ake kan ido na nake.
Yanzu dai aje magana Abdul Jabbar.
Malam Abdullahi, kuna da wannan al'ada.
Aje magana Abdul Jabbar.
Kuma wallahi Malam Abdullahi, tsakani da Allah, mu ji tsoron Malam Abdullahi, mu ji tsoron Allah.
Abdul Jabbar yana gidan yari, yana prison a gidan yari, aje maganar sa. Yanzu ka gane kana ji na?
Kana ji, mu ji tsoron Allah, Malam Abdullahi, mu ji tsoron Allah, mu girman Allah.
Allah ya kara mu tsoron sa. An gaya manzo Allah ba ya ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu taqillah, wannan ba matsala.
Dan Allah, dan Annabi. Dan Allah, dan Allah, Malam Abdullahi, mu ji tsoron Allah. Tsakanina da Allah abin da zan gaya ma shine wallahi alazim babu malaman da a ɓangaren malamai, a cikin malaman mu ba malaman da yawanci suke irin wannan ɗabi'ar suna ganin gaskiya su take sama da malaman mu na izala, tsakani da Allah. Akwai wanda
A'a, kaga yanzu hukunci kake yi, hukunci kake, kuma wannan kalmar ni ma zan iya faɗa. Hukunci kake, wannan kalmar zan iya faɗa akai Yahaya Masussuka da ɗan gungun, kuma zan rantse akai. Saboda haka wannan ka ajiye su a gefe. Wannan magana ra'ayinka kake faɗa, kuma na san dama dole zaka iya faɗan haka.
Ka gane malam, kai haƙuri.
Yanzu ni da kai sai mu ci gaba da tattaunawa. Duk abin da ka faɗa akan malamanmu na sunna zan iya faɗa akan malamanka, amma ajiye su mu dawo mu tattauna ni da kai.
Kana ji, ko zagin su kai, kana ji, wallahi ni ba zan rama ba. Wallahi ko zagin su kai ba zan rama ba.
To ni yanzu ka ji na rama ne? Da ka zagi, yanzu da ka zagi malamanmu, ka ji na rama maka ne?
Amma ni ina ganin yawanci yanzu haka ina cikin makaranta, ina ganin abubuwan da ke kasancewa, na ce wallahi tallahi asali laifin malaman mu ne na wajen ko wajen aƙida da wajen nuna
Kaga dan Allah aje wannan maganar, mu dawo cikin tattaunawar mu. Aje wannan maganar.
Yanzu kai ka san cewar ka fahimci abin da nake magana akai, kuma magana ce ta gaskiya. Abin da ka tambayan na baka amsa.
Malam Musa, Malam Musa, Malam Musa, Malam Musa, Malam Musa, ka tuna.
Ba ma mu gama kai yanzu tambayar da nema ba ka gama farko ba, amma kuma ka tafi wani maudu'i na daban. A almajirin kai, ni ba malami bane.
To, to shikenan.
Kai ne ni ne kai ne malami, ɗalibi.
To Musa, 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 tunda ba ka son malam din, ni dai zan ce maka Musa, duk da ba ka son malam din.
Yawwa. Eh, lafiya lau.
Yawa, to ka gane, ka tuna muna magana ne don Allah, yanzu ka dawo cikin hayyacinka. Muna magana ne akan nahau, sarfu, balaga, rubuta su a addini yana da kyau ko ba shi da kyau? Kace ko an rubuta su ko ba a rubuta su.
Yana da kyau na ce.
Eh?
Yana da kyau ni na ce.
Yawa, to yawa, to tsaya mana, tunda ka ce yana da kyau, kar ka rushe magana ka fa, ka tsaya iya nan.
Maganar ka karanta su maganar ka karanta su ko ko ka yarda da su ko ka yarda da su ba wani abu bane.
Ka tsaya iya nan. Ka tsaya iya nan, tunda ka ce rubuta su yana da kyau. To kaga ka rushe ka'idan ku na cewa rubuta wani littafi ba Qur'ani ba haramun ne, ka rushe wannan ka'idar.
Muna maganan addini ne. Abinda za a tambaye ka lahira.
Shin nahawu da sarfu da balaga ba su da alaka da addini? Nahawu, sarfu, balaga ba su da alaka da addini, kasancewar an saukar da shi ne da larabci?
Kawai Ka gane wani abu ba alaƙa daban, alaƙa daban.
Suna da alaka ko ba su da shi?
Zama abu daban.
Manta magana.
Ko wannan yanzu ka ce in ka ce ne an ce in ba a yarda da su wannan su sayi Bukhari da Muslim, in ba a yarda da su ba ana nuna ma wuta ma kawai akai.
Kafin mu zo Bukhari da Muslim a je su, muna maganan sarfu, nahawu, balaga.
Idan aka je su muke magana Ka taɓa jin mun fiddo littafin wai na hawu ko wani littafi da za a ce ko wannan shi wai na wani yaban manzon Allah ne da sauransu?
Za mu zo Bukhari da Muslim.
Ka taɓa jin mun aibata shi? Ka taɓa ji?
To tsaya, yanzu kun yadda da wani littafi da ya ƙunshi yaban manzo Allah kenan?
In kuma akwai sata sai ka Kawai mu littafi idan ya zo yawanci ya zo wani bayani wanda muke ganin cewar ba abu ne ba wanda ya shafi addini, ba wani abu ne ba, Yabon manzon Allah dan ka yabe shi ko baka yabe shi ba, Allah ba zai tambaye ka ba. Ka yabi manzon Allah ko baka yabe shi ba,
Ko baka yabe shi ba, Allah ba zai kama ka ba.
Ba zai tambaye ka ba dan me yasa baka zo ka rera mai waƙa ba, bai zai tambaye ka wannan abin.
Saboda haka yanzu littafin da ya ƙunshi bayanin manzon Allah, sifofinsa, ɗabi'unsa, jarumtarsa, halittarsa, duk wannan musulmai ba su da buƙatarsa.
Wannan musulmai ba za a tambaye su shi ba.
Ba su da, a'a, ka ce ba su da buƙatarsa, ba maganar tambaya muke ba. Ni tambaya ta da na maka, suna da buƙatarsa ko ba su da buƙatarsa?
Ba wannan ba ne Allah ya ce wa koyi da shi, na san inda ka dosa malam.
Ba kar a yi koyi da haƙurinsa da jarumtarsa da ɗabi'unsa.
A guri duk ga abubuwan da aka faɗi a cikin Qur'ani duk bai ishe ka ba, sai ka tafi wajen Qur'ani malam. Da fa duba fa girman Allah ba.
Yanzu tsiya tukun. Yanzu idan muka samu wani littafi, wani sahabi da ya rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tara almajirai, sai yake ba su labarin abin da ya gani na manzon Allah, na haƙurinsa da jarumtarsa da kyautarsa da dogaronsa. Shi ya zauna da manzon Allah ya ga waɗannan, sai ya tara waɗanda ba su ga manzon Allah ba, sai yake sanar da su wane ne manzon Allah wanda ya gan shi, wannan annabin da ya zauna da shi, ya ga haƙurinsa, ya ga jarumtarsa, ya ga kyautarsa. Sai ya tara waɗanda ba su ga annabi ba, sai yake gaya musu. Ya yi laifi ko bai laifi ba?
Ya yi laifi saboda ba a sa shi ba.